أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا أبي القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد، وعجل فرجهم والأن أعداءهم ومبغضي أتباعهم وقتلتهم ومنكري فضائلهم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Har yanzu ba mu gushe ba a cikin wannan karatu namu mai albarka na littafin 50 darsan fil akhlaq, wato darussa guda 50 da suka shafi ɗabi'u, wanda kamar yadda muka faɗa littafi ne wanda Sheikh Abbas Al-Qummi rahmatullahi ta'ala alaihi, ma'abocin littafin Mafatihul Jinan, Al-Muhaddith Al-Qummi, wanda ya wallafa wannan littafin domin tattaro mana wasu muhimman darussa guda 50 da suka shafi wato akhlaq, ɗabi'u, inda yake bayyana mana kyawawan ɗabi'u domin mu siffanci da su, da kuma yi mana bayanin munanan ɗabi'u da haɗarin da yake cikinsu domin mu nisance su. Wanda a zamanmu da ya gabata a jiya mun kwana a darasi na 25, inda muka yi tsaya akan batu akan tahqirun nas, wato wulaƙanta mutane da raina mutane, wanda insha Allah a zamanmu na yau za mu ɗora akan ad-darsu sadis wal 20, darasi na 26, wanda wannan darasi yake cewa az-zulm, wato wannan darasi ne da zai yi batu akan zalunci, wanda munin zalunci da rashin kyan zalunci da hatsarin da yake cikin zalunci bai ɓuya ga dukkanin mutum mai hankali ba. Munin zalunci abu ne da hankali yake riskar shi, wanda baya buƙatar ko da a ce shari'a ko wani addini bai zo ya faɗa wa mutum cewa zalunci abu ne wanda bai da kyau ba, da hankalinsa zai riski cewa zalunci abu ne wanda yake mummuna. Munin zalunci ba yake banci ba ne da wani addini ko ban da wani addini. A'a, duk mutum in dai mutum ne shi aka bijiro mai da zalunci, aka bijiro mai da adalci, zai ce zalunci abu ne mai kyau, mara kyau, afwan, zalunci abu ne mara kyau, adalci kuma abu ne mai kyau. Kamar yadda wannan shine abin da yake zaɓin makarantar Shi'a Imamiyya ayyadallahu burhanahum, cewa ko kuma adiliya abin da ake faɗa ɓangaren Mu'tazilawa da Shi'a sun tafi akan cewa al-qubhu wal husn al-aqliyan mas'ala ce ta aqida. To zalunci yana ɗaya daga cikin abubuwan da muka tafi akan cewa ko babu shari'a ko addini, da a ɗauka addini ko babu addini, zalunci hankali zai yi hukunci da munin zalunci, hankali zai riski munin zalunci. Shi ma akwai saɓani cewa hankali riska abu yake yi ko hukunci yake yi. To hankali zai riski munin zalunci ko babu addini, ballantana ma akwai addini. Na'am, duk abin da kusan duk abin da hankali ya munana shi, shari'a ma ta munana shi. Kusan duk abin da hankali ya ce mai kyau ne, shari'a ma tana tafiya akan wannan abin mai kyau ne, babu saɓani kusan wannan. To shi sa yake cewa az-zulm, Sheikh Abbas Al-Qumi rahmatullahi alayhi yake cewa bayani akan zalunci. Akhi wa aziz, yake cewa ya kai wannan dan uwa kuma wato mai girma a wajena, iyyaka wa zulma li ibadillah, na hane ka da yin zalunci ga bayin Allah, kar ka sake ka zalunci wani bawa daga cikin bayin Allah. Fa inna jami'a dawa'ifil alami ajma'u ala qabahatihi. Fa inna lallai jami'a dawa'ifil alam, dukkanin ɗa'ifofi ɓangarori na mutanen duniya, ajma'u ala qabahatihi, sun haɗu akan munin zalunci. Kamar yadda muka faɗa, zalunci abu ne wanda yake mummuna a wajen kowane ɗan adam, ko da ba musulmi ba ne, kowane irin addini yake bi, kai ko mutum ne da yake rayuwa a cikin dokar daji da bai taɓa sanin akwai wata rayuwa ta waninsa ba, idan ya ga zalunci zai fahimci cewa wannan abu ne mummuna da hankalinsa, ko ba a mai zancen addini da shari'a ba. Shi yasa yake cewa dawa'ifil alam abu ne wanda babu saɓani, duk ɗan adam ya san munin zalunci. Zalunci kuma abu ne wanda yake zalunci muninsa abu ne wanda yake zati gare shi, a kan kansa zalunci ne. Shi yasa munin zalunci ba irin ma munin ƙarya ba ne.
Akwai inda ƙarya za ta iya zama halal. Ƙarya ba halal bace mutlaqan, amma akwai larura ko kuma wata maslaha idan mutum zai ƙarya. Ƙarya ma mutum ya yi ta akan kansa ba dan ya cutar da wani ba, a wannan abun, na'am, abu ne mummuna, amma kuma babu cutarwa ga wani. Amma shi zalunci ba ta inda za a ce ma ka zalunci wani. Shi yasa yake cewa to duk dawa'ifa sun haɗa kan munin zalunci. Wata wa'ada alqur'anul karimu zalimina wa la'anahum. Hakanan alqur'ani mai girma cikin ayoyi masu yawa Allah subhanahu wata'ala ya yi narko da gargaɗi da cewa menene ayoyin alqur'ani sun yi narko ga dukkan azzalimi. Ayoyi da yawa da suka yi magana akan munin zalunci. Wala'anahum, bal Allah subhanahu wata'ala ya la'anci wato ainihin azzalimai. Wa zammatil akhbaru zalimina wa haddadatuhum. Hakanan ruwayoyi da suka zo daga manzon Allah da iyalan gidansa tsarkaka sun zargi zalunci kuma sun yi barazana, sun gargaɗi azzalimai. Warwiya anna sa'atan warwiya kuma an rawaito anna sa'ata zulmin wa jawrin hiya inda Allah aswa'u min 60 aman min adh-dhunubi. Sannan an rawaito cewa sa'a ɗaya ta zalunci, anna sa'ata zulmin, sa'a ɗaya, awa ɗaya da mutum da za a yi zalunci a ban ƙasa, wa jaurin ai danniya a yi kama karya, hiya inda Allahi, wannan sa'a ɗayan wato awa ɗayan nan ta lokaci, inda Allah a wajen Allah, aswa'u min 60 aman min adh-dhunubi, a wajen Allah ta fi muni fiye da a yi shekara 60 ana yin zunubi. Wato munin zalunci a wajen Allah subhanahu wa ta'ala da za a yi zalunci na awa ɗaya ko zalunci na sa'a ɗaya na lokaci ya fi munin zunubi na shekara 60 da za a yi ana yi wa Allah subhanahu wa ta'ala ana saba masa, saboda munin zalunci. Abin takaici, muka kalli yadda rayuwa ta koma yau, zalunci ya zama ba komai ba yadda ake danna haƙƙin mutane. Tare da cewa menene zalunci, gashi hadisi ya zo, zalunci na awa ɗaya ya fi muni a wajen Allah fiye da zunubi na shekara 60. Duk munin zunubi. Wa qala azza wa jalla, wa qala azza min qa'ilin, wallahu la yuhibbu adh-dhalimin. Allah madaukakin sarki mabuwayi yana faɗa a cikin Alƙur'ani cewa wallahu la yuhibbu adh-dhalimin. Allah madaukakin sarki baya son azzalimi, baya taimakon azzalimi, baya ba da nasara ga azzalimi, baya datar da azzalimi. Ayoyi da yawa cikin Alƙur'ani sun zo a cikin bayanin munin zalunci, shi yasa ya ce ayoyi sun yi narko akan azzalimai kuma sun la'anci azzalimai. Warwi an shafi'il ummati Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi, kuma an karɓo daga wato ainihin an karɓo ga shafi'il umma, wato ainihin mai ceton al'umma Muhammadin, annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, tsira da abincin Allah su tabbata a gare shi da iyalan gidansa tsarkaka, qauluhu faɗinsa, innahu lallai cewa in ji manzo Allah, la ya'ti al-abdu yawm al-qiyamati wa qad sarrathu hasanatuhu. Bawa zai zo gaban Allah subhanahu wata'ala ranar alkiyama alhalin yana farin ciki da irin kyawawan ayyukan da ya aikata, ya zo ya ga littafinsa kyawawan ayyuka a ciki. Fayaji ar-rajulu fayaqul, sai wani mutum ya zo a wannan hali ya ce da shi, ko mutum ya ce da Ubangiji, ya rabba zalamani haba, ya Ubangiji, wannan mutumin ya zalunce ni a gidan duniya. A daidai lokacin da mutum ya zo gaban Allah yana murna da cewa ai yayi ayyukan alheri, yana ganin cewa to fa shi ruwa ta sha. Fa yu'khadhu min hasanatihi, sai a lokacin da wannan ya zo ya ce Allah, wannan ya taɓa zalunta ta ko ya zalunce ni a gidan duniya. Fa yu'khadhu min hasanatihi, sai a ɗauka daga kyawawan ayyukan da wannan mutumin yake farin ciki yayi. Fa yuj'ala fi hasanatil ladhi sa'alahu, sai a zo Allah ya ɗauki kyawawan ayyukan wannan mutumi ya biya wannan wanda ya zalunta ɗin. Sai a fara tauye ayyukan wannan da yake ganin yayi aikin kirki. Fama yazalu kadhalika hatta ma yabqa lahu hasana, ba zai gushe ba a haka ana zuwa yana ganin ana ɗiba aikinsa, mutane suna kawo ƙara su ce Allah wannan ya zalunce mu, Allah wannan ya zalunce mu a gidan duniya, Allah wannan ya zalunce mu a gidan duniya.
Haka za a yi ta yi, haka za a yi ta yi, haka za a yi ta yi, ana kwasa aikinsa har sai ya zama ma yabqa lahu hasana, ba shi da aikin kirki ko guda ɗaya kyakkyawa a cikin littafinsa. Fala yazalu yustawfa minhu hatta yadkhula an-nar. Ba za a gushe ba, yustawfa ana biya, yustawfa ana biya daga aikinsa, ana ɗiba ana biyan mutane, hatta yadkhula an-nar, har sai ya shiga wuta. Ko fa idza jaa man yas'aluhu, idan wani wanda yake tambaya Ubangiji ya zo, nazara ila sayyi'atihi, sai a karɓi, wato idan ya zamanto an kai wani mataki da aikinsa ya kai ya ƙare kyakkyawa, fa idza jaa man yas'alu, idan wani ya ƙara zuwa, nazara ila sayyi'ati faju'ilat ma'a sayyi'atir rajul, sai a ɗibi mummunan aikin wancan da ya kawo ƙarar, sai a tila wancan wanda ya zalunci a duniya. Ma'ana azzalimi a ranar lahira, tun ana ɗiban kyakkyawan aikinsa ana ɗora wa mutane, ana biyan mutane a bisa zaluncin da ya a duniya, ana saka musu. Za a kai matakin da kyakkyawan aikinsa ya ƙare, kuma mutane su ci gaba da kawo Allah ƙara, Allah wannan ya zalunce ni, Allah wannan ya zalunce ni. Sai Allah subhanahu wataala ya ringa ɗiban munanan ayyukansu su ana tila masa. Fala yazalu, ba zai gushe ba, yustawfa minhu hatta yadkhula an-nari, har sai ya shiga wuta. Saboda menene? Tarin zunuban da ya ɗauka. A nan ba lallai ba ne ta yi wani ya ce wala taziru wazirata wizra ukhra. A nan gurin a ce da ta za a tila wani zunubin wani, wannan mas'ala ce wadda tana buƙatar wato ta haƙiƙi da bayani. Amma umuman abin da idan ya zamanto mutum yana da kyakkyawan aiki a wannan ranar, bai da abin da zai biya su, ya danne musu haƙƙi. Dole da me za a biya su haƙƙin shi, haƙƙin da ya danne musu? A nan ne ba za a ce ga abin da ya ɗaukar masa a duniya ba, duniya ta ƙare. Dole menene? Zai ɗauki nauyin zunubi na abin da ya na zalunci a duniya. To wannan zunubin da zai ringa ɗauka shi zai ta danna kyakkyawan aikinsa, ya ta danna kyakkyawan aikinsa har sai ya kai ba shi da kyakkyawan aiki, sai da ga baki ɗaya zunubi ya taro tun daga gidan duniya na zaluncin da ya, sai Allah ya saka shi a wuta. Waruya an wasi amir al-mu'minin Ali alayhi salam, an karɓo daga wasiyin manzon Allah kuma dai Imam Ali alayhi salam, qawluhu, faɗinsa, man zalama ibadallahi kana Allahu khasmahu duna ibade. Duk wanda ya zalunci bayin Allah, ya tauye haƙƙin bayin Allah, to Allah Maɗaukakin sarki shine zai kasance wato abokin rigimarsa, ba bayin Allah ba. Wato duk wanda ya taɓa bayin Allah, ya zalunci mutane, ba su ji ba su gani bai danna haƙƙinsu, to da Ubangiji yake faɗa. Shi kuwa faɗa da Ubangiji ba wasa ba ne. Ko a cikin mutane aka ban mutum ya yi faɗa da wasu mutane, nau'in mutane, an sa shi a tashin hankali. To ina ga a ce da Ubangiji mutum zai yi yaƙi. Wa iyyaka wa zulma, haka Imam Ali alayhi salam yana cewa na hane ka da hin zalunci, fa innahu akbarul ma'asi, domin zalunci shine mafi girman zunubai, danna haƙƙin mutane. Wa zulma, a kuma wani hadisi yana cewa wa zulmu yuzillu alqadama wa yaslubu an-ni'ama wa yuhliku al-umam. Hakanan zalunci, inji Imam Ali alayhi salam yake cewa yana zamar da ƙafa digadigai, sannan yana kore ni'imomi. In dai mutum zai yi zalunci, to zai kauce hanya. Tun yana yin zalunci kaɗan kaɗan, wata ran sai ka same shi daga cikin manya-manyan azzalumai, saboda tsabar zalunci ƙafarsa za ta zame. Sannan duk wata ni'ima ba ta wanzuwa da zalunci. Duk ni'imar da mutum yake gani an mai, ko wani arziki ko dukiya, duk abin da ya mallaka, in dai zai yi zalunci, to wannan zaluncin zai kautar da wannan abin da yake takama da shi. In mulki ne, in sarauta ce, in kuɗi ne, in dukiya ne, duk abin da mutum yake takama da shi, yana ganin an mai wani abu ko ya tara wani abu, in dai zai juri zaluntar mutane da bayan Allah, to na abin gusashe sunan shi. Wa yuhlikul umam, sannan babu abin da yake halakar da al'umma kamar zalunci. Ya zama ana zalunci a cikin wannan al'umma, to yanzu wannan al'umma za ta halaka. Sawa'un ta ɓangaren wanda yake zaluncin, babu abin da yake halakar da al'umma kamar zalunci, kuma babu abin da Allah yake fansa a kansa ya halakar da al'umma kamar zalunci.
Wa akhsarukum, a wani hadisi Imam Ali alayhi salam yana cewa akhsarukum, mafi taɓewa da hasara a cikin ku, azlamukum, wanda yafi zalunci. Wato mafi taɓewa a cikin mutane shine azzalimi. Waɗannan hadisai duka sun zo a cikin Ghurarul Hikam wa Durarul Kalim. Warwiya anhu alayhi salam aidan, har wala yau dai an rawaito anhu alayhi salam daga Imam Ali alayhi salam yana faɗa yana cewa wallahi, na rantse da Allah, inji Imam Ali alayhi salam, la an abita ala hasaki sa'adani musahhadan aw ajurra fil aghlali musaffadan ahabbu ilayya min an alqa Allah wa rasulahu yawm al-qiyamati zaliman li ba'd al-ibadi wa ghasiban li shay'in min al-hutami, wa kayfa azlimu ahdan li nafsin yasra'u ila al-bala qufuluha wa yatulu fi ath-thara hululuha. Imam Ali alayhi salam, kamar yadda ya zo a cikin Biharul Anwar, juz'i na 57, shafi na 359, haka nan a cikin hudubobin Nahjul Balagha, wannan magana ta zo doguwa wanda har Imam Ali alayhi salam yake kawo batun dan uwansa Aqil a ciki. To Imam Ali alayhi salam yana cewa wallahi, na rantse da Allah, la'an abita ala hasaki sa'adana, in kwana akan ƙaya ta tsidau, ko kuma akan wato in kwana akan ƙayar tsidau, ko kuma wato ƙayar gadagi, ƙayar da idan mutum ya taka ta ya san me zai ji. Musahhadan, in kwana akan ta ina mai farke, ba wai bacci nake ba, a zuba ƙaya wadda take ta tsidau mai haɗari, a ce in kwana akan ta ido na biyu. Aw ajurra fil aghlali musaffadan, ko kuma a ce a ɗaɗɗaure ni da mari, a yi min katamau da hankof, a ɗaɗɗaure ni tamau, a ɗaure ni tamau, ahabbu ilayya min an alqa Allah wa rasulahu yawm al-qiyamati zaliman li ba'd al-ibad. Wallahi hakan shi yafi soyuwa a gare ni, in kwana akan wannan azaba ko a ɗaɗɗaure ni a jani da mari, shi yafi soyuwa a gare ni akan in haɗu da Allah da manzansa ranar alkiyama zaliman, ina mai zalunta, zalunci li ba'd al-ibad, ga sashin bayin Allah. Wa ghasiban li shay'in min al-hutam, ko a ce yau gani ni ne na kwaci wani abu, wani yanki na daga mata'ud duniya, shine al-hutam, wato wani dan abin jin daɗin duniya. Wa kaifa azlamu ahadan li nafsin, ta yaya zan zalunci wani mutum guda ɗaya, li nafsin yasra'u ila al-bala qufuluha, saboda menene? Wani ɗan amfani da zai jawo wa kaina wanda qufuluha ƙarshen ta yasra'u ila dunya, wato ƙarewa wannan duniya yake sauri zuwa ga komawarta, wato da take ba a bakin komai ba. Dan me zan zalunci mutum akan abin da ba bakin komai ba na duniya? Wa yadulu fi thara hululuha, sannan alhulul, wato zama da masauki, fi thara, a ƙarƙashin ƙasa, ya ɗulu, zai tsawaita. To dan me zan zalunci wato ainihin wani mutum akan wannan, akan ɗan wani abin duniya in zalunce shi, bayan kwanciyar kabari tana nan tana jira na, ga tashin alƙiyama, ga hisabi? Imam Ali alayhi salam yake cewa wallahi ba zan yi haka ba, ko da zan kwana akan ƙaya, ko da za a ɗaɗɗaure ni da mari. Da kuma akwai shahararriyar maganar nan ta Imam Ali alaihi salam da yake cewa menene? Wallahi law uditul aqalima sab'a bima fiha wa ma tahtaha, da za a bani sassa na duniya, nahiyoyi na duniya guda bakwai, inji Imam Ali alaihi salam, a tattara min abin da yake bima fiha wa ma tahta, da abin da yake cikin wannan nahiyoyin na duniya, da abin da yake ƙarƙashin wannan nahiyoyin na duniya, inji Imam Ali alaihi salam, a tattara mai mato duk wani abu da yake cikin duniya, arzikin ƙarƙashin duniya da wanda yake ban ƙasa, duka na nahiyoyi bakwai na duniya, inji Imam Ali alaihi salam, yankin duniya bakwai, akan menene? Ala an asluba namlatan, akan cewa in ƙwacewa wato ainihin tururuwa, jilba sha'iratin, in ƙwacewa tururuwa ɗan ɓawo na sha'iri, ɗan ɓawo na gero ko dawa da ta ɗauko ko masara, Tururuwa ta ɗauko ɓawo na sha'iri, in ji Imam Ali alayhi salam yake cewa da za a ban duniya, yake cewa menene, lama fa'alt, yake cewa da ban aikata haka ba. Imam Ali alayhi salam yana cewa da za a bani duniya da abin da yake cikin sassan duniya na arziki, akan kawai a ce Ali ga ƙwayar tururuwa ta ɗauko ƙwayar da sha'iri, ka ƙwace ɓawon sha'irin, ɓawon sha'irin ba ma sha'ir ɗin ba. Imam Ali alayhi salam yake cewa wallahi ba zan aikata haka. Yake cewa me ya haɗa Ali da daɗin duniya? Ma li aliyin wal ladhati dunya alfaniya. Me ya haɗa Ali da jin daɗin duniya wanda zai ƙare? Me ya haɗa Ali? Imam Ali alayhi salam yake cewa da za a bani wannan, waye taɓa faɗa haka? Waye zai faɗa haka? Shi yasa Imam Ali alayhi salam shine sautul adalal insaniya, shine makura a wajen adalci. Imam Ali alayhi salam duk duniya a bashi abin da yake cikin duniya, ya ce kawai a ce ga ƙwayar sha'iri, ƙwayar wata ‘yar dawa, tururuwa ta ɗauko, ka ƙwace ɓawon ƙwayan nan. Imam Ali alayhi salam yake cewa wallahi ba zai aikata ba. Yace cewa duniyar nan tako bata kai girman ɗan ɓawon da fara take ƙwaƙula ba, ɗan ganyen da fara take ƙwaƙula. Yake cewa wannan duniya bata kai kima haka a wajena ba. Warwiya an Ja'far ibn Muhammad as-Sadiq alayhi salam, alayhi assalam, an karɓo ga Ja'far ibn Muhammad, al-Imam Ja'far as-Sadiq, an abaihi, daga iyayensa, alaihi salam, tsira da amincin Allah su tabbata a gare su, su ƙara tabbata a gare su. Qala al-Imam Ja'far as-Sadiq alaihi salam yake cewa kana Ali alaihi salam yaqul, kakana Imam Ali alaihi salam yana faɗa yana cewa al-amilu bil-zulmi, wanda yake aiki da zalunci, mutumin da yake zalunci, wal mu'inu alaihi, da kuma wanda ya kasance yana taimakon azzalimi, warradi bihi, da kuma wanda ya kasance yana yadda da zalunci, shuraka'un thalatha. Imam Ali alayhi salam yake cewa dukansu su ukun ababan tarayya ne, da azzalimi, da wanda yake aiki da azzalunci, da wanda yake taimakon azzalimi, da wanda yake ya yadda da zalunci, duk waɗannan sun yi tarayya a cikin zalunci, in ji Imam Ali alaihi salam. Na'am, sai dai a babun larura. Wannan shine hukuncin zalunci na farko. Zalunci haramun ne da hukuncin hankali da hukuncin shari'a. Zalunci da taimakon zalunci haramun ne da hukuncin hankali da hukuncin shari'a. Yadda da zalunci zalunci ne, haramun ne da hukuncin hankali da hukuncin shari'a. In dai ba halin larura ba, ba yadda mutum sai an fi ƙarfinsa ko halin taƙiyya. Amma zalunci haramun ne, mutlaƙan zalunci haramun ne, babu wata fuska da ta karkata da zalunci ma Allah ya ce idan kuka karkata da zalunci sai wuta ta shafe ku. Wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakum nar. Kar ku karkata zuwa ga waɗanda suka yi zalunci, karkata ma karkata kakkai ga azzalimi, bare ka yadda da zaluncinsa, bare ka taimake shi, bare kuma ya zama kai ne ma azzalimin ko kai kake wa azzalimin aiki. Kuma zalunci, shi ma'ana zalunci a yare ko kuma a lugha, an aka ce az-zulmu shine wadu'u shay'i fi ghairi mahallihi. Yana daga ma'anar zalunci shine ka ajiye abu a mahallin da bai kamata ba. A yare shine ma'anar zalunci. A shari'a kuma wuce gona da iri, ƙwace duk zai shiga cikin zalunci, sata, danniya, kama karya duk zalunci ne. To mai zalunci da mai taimakon azzalimi da mai karkata ga azzalimi da mai yarda da zalunci dukkaninsu sun yi tarayya, in ji Imam Ali alaihi salam. Fatanabbah ayyuhal aziz. Sheikh Abbas Al-Qumi rahmatullahi alaihi yake cewa fatanabbah, to ka ankare, ayyuhal aziz, ya kai wannan dan uwa mai girma. Waj'al sirataka al-adl, ka sanya adalci shine wato ainihin hanyarka, tsarin rayuwarka, hanyar da zaka biya zama shine adalci. Al'adlu shine diddu dhulm, wato adalci shine kishiyar zalunci. To ka siffanci da adalci, kakka yadda ka siffantu da zalunci. Watajannab zulma ibadillah, ka nisanci zaluntar bayin Allah. Fa inna sharafa sifatil adli kharijun an hayyizil wasfi wa haddihi. Domin sharafa sifatil adl, Ɗaukaka da girma na sifan nan ta adalci, kharijun an hayyizil wasfi wa haddi, ta fita daga wato ainihin sifa, ta fita daga ɗaukaka da girma na sifar adalci, ta fita daga sifar adalci. Ba za ka iya siffanta girma na sifar adalci ba, ko ka iya kawo wato iyaka na girman adalci. Wato girman adalci ya wuce ka siffanta shi. Wa yakfika fi zalika, ya ishe ka misali a cikin hakan girman adalci, an tara rijal al-adli, ka kalli mazajen da suka yi adalci a rayuwarsu, qad dammahum turab, wanda yanzu suna cikin ƙasa an binne su, walakinna dhikrahum yamla'u al-afaq, amma zi ambatan su ya cika sassa na duniya, ko ina ambatan su ake yi. Wa bihim tudrabu al-amsal, kuma ana saba misali da su, kamar yadda muka karanta wannan magana ta Imam Ali alaihi salam, cewa menene da za a bashi a duniya da abin da yake cikinta, duniya da abin da yake cikinta, da ba zai ƙwace wa tururuwa wani ɗan ɓawo na sha'iri ko wani dawa ko gero da ta samu. Saboda menene? Saboda adalci na Imam Ali alaihi salam. Kuma gaba ɗaya rayuwa Imam alaihi salam haka ne. Dama ana magana manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ana magana adalci, kuma magana ta ƙare. To wannan ita ce sira ta Ahlul Bait alaihi salam, adalci, adalci. Kuma daga cikin abin da ya bambanta su da waninsu, adalci. Kana karanta sira da irin rayuwa ta Imam Ali alaihi salam, zaka san Imam Ali alaihi salam ya kai makura ta adalci. Shi yasa wannan Kirista dan Lebanon ya rubuta wannan littafi, Aliyun Sautul Adala al-Insaniyya. Wa yatahassaru an-nasu lidawlihim. Hakanan mutane suna takaicin wato ainihin rabuwa da waɗannan mutane. Mutane ne gashi sun rayu, amma menene? Amma ana takaicin, ana saba misali da su a adalci, sannan kuma ana magana ana takaicin rabuwa da su. Bainama yamurru ba'dhum alaf al-hukam alladhina tudwa safhatuhum wa yumha dhikruhum بسبب ظلمهم لأن الناس ينتظرون ساعة الخلاص منهم. Yake cewa amma idan ka koma ka kalla, zaka ga akwai dubban mahukunta da suka yi rayuwa, suka karɓi hukumomi, suka mulki mutane, alladhina tu'wa safhatuhum, da aka nade gabaki ɗaya littafin tarihinsu, in an ambace su ma menene? Sai dai al'ance su. Wa yumha dhikruhum, kuma an shafe ambatansu. Da yawa mazaje mutane da suka yi mulki a tarihi, in aka ambace su ma sai dai al'ance su. Saboda menene? Saboda zamunin zalunci. In an ambace sai dai a ambace saboda aibata su, ai Allah wadai da su. Su ko waɗancan ana shauƙi, ana ƙaunar su. Mafi misali da za a bayar shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da iyalan gidansa, su ne misdaki na adalci. Kullum ambatan su ƙara ɗaukaka yake, wa rafa'ana laka dhikrak, ambatan su ƙara ɗaukaka yake. Bisababi zulmihim, su waɗannan waɗanda ake Allah wadai da su, aka share ambatan su a tarihi saboda zaluncin da suka yi. La'annan nasa yantazuruna sa'atal khalas minhum, saboda mutane sun rayu suna jiran lokacin da wato ainihin za su rabu da su. Abin da ake cewa sa'atal khalas minhum shine suna mutane sun dinga jiran lokacin da Hausa, abin da Hausa suke ce masa a rabu da ƙwallon mangwaro su huta da ƙuda, a huta da ƙuda. Su ƙudaje ne waɗannan azzalumai, haka suka kasance. Amma shi kwamitin adali, idan aka rabu da shi fa, ana takai, ana jimami, ana juyayi, ai ta tuna shi, ai ta ambatan shi saboda abin da ya na kirki. To in dai mutum yana so wato ainihin yayi ambatansa ya wanzu, ya zama in an ambace shi ana jimami, ina ma ba a rabu da shi ba, shine ya rayu akan wannan sira ta manzon Allah da iyalan gidansa, shine sira ta adalci, hanya ta adalci. Kuma ya zamanto iyayensa adalci shi zai tafi a kansa. Shi yasa a ko ina cikin hudubobin Imam Ali alayhi salam da yawa yana yin magana akan munin zalunci da kuma wato ainihin kyawun adalci a gurare da yawa. Kai rayuwarsa gaba ɗaya adalci ce Imam Ali alaihi salam, adalci ce gabaki ɗayansa. Ya aishe mu misali abin da ya faru a yaƙin Siffin, lokacin da mutanen Muawiya suka fara kewaye wato wannan mashaya ta ruwa, suka haɗa hana rundunar Imam Ali alaihi salam. Amma da aka yi yaƙi, aka yi yaƙi, mutanen Imam Ali alaihi salam, rundunar Imam Ali alaihi salam suka samu dama akan ruwan, suka kori mutanen Muawiya. Su mutanen Muawiya da suka samu dama akan ruwan suka hana rundunar Imam Ali alaihi salam, ga kuma kishi. Amma shi Imam Ali alaihi salam da suka samu dama, mutanen Muawiya suka zo, su kuma suna jin kishirwa. Mutanen Imam suka zo suna neman ruwa a wajen mutanen Imam Ali alaihi salam. Mutanen Imam Ali alaihi salam wasu suka ce, a ba za mu ba su ba, ai su ma haka suka yi mana. Amma Imam Ali alaihi salam bai hana ba su ruwa ba, tare da cewa suna yaƙi, tare da cewa ya san suna kan zaluntarsa, sun fita daga ɗa'arsa. To abubuwa na adalci a cikin rayuwar Ahlul Bait alaihi salam suna da yawa. Da haka wannan shine a taƙaice wannan darasi na 26 da Sheikh Abbas Al-Qummi ya kawo mana game da wato ainihin munin zalunci da kuma kyawun siffantuwa da adalci. الدرس 27، darasi na 27، qada'u hajatil mu'min, biyan buƙatar mumini. Wannan ɗabi'a tana ɗaya daga cikin ɗabi'u masu muhimmanci da kuma samara ta musulunci masu muhimmanci, shine ka biya buƙatar ɗan uwanka mumini. Mutum yana cikin wani ƙunci ko damuwa, ka yaye masa wannan damuwa. Shi sa yake cewa ihtamma ya akhi, ihtamma ya akhi kathiran bi qada'i hawaijil muslimin. Ya kai ɗan uwana, ka ba da muhimmanci, ka damu sosai bi qada'i hawaijil muslimin, da biyan buƙatun musulmai. Was'al tahqiqi ma yahimmuhum, sannan ka yi iyayenka wajen biya musu abin da yake damun su, yaye musu abin da yake damun su. Wa'alam anna afdal alqurbati ila Allah as-sa'i fi qada'i hawaij zawil hajat. Kuma ka sani yana daga ko mafi girman qurbat, abubuwan da zaka kusanta ga Allah subhanahu wataala da su, shine as-sa'yu fi qada'i hawaij zawil hajat, shine yin sa'ayi da ƙoƙarin biyan buƙatun ma'abota buƙatu mutane. In dai kana da iko, to ka biya buƙatun mutane gwargwadon yinka. Shi sa yanzu ake cewa, kamar yadda yake a cikin littattafan fiqh, malamai suke cewa wato ka ba wa mutum bashi ko rance, ka ba mutum rance ya fi ka bashi sadaka, saboda muhimmancin da yake cikin wato ainihin biyan buƙata ta mumini. Mutum ya zo ma ɗan uwanka musulmi, ya zo maka da bashi, ya zo maka ya ce ka bashi rance, ka bashi, ka biya mai buƙata saboda yana cikin damuwa. Wannan yayi mai damuwar da zaka yi, ya kashe matsalar gabansa, ya fi ka ba ka yi sadaka. Malamai suka ce bashi rance ya fi sadaka. Kuma daga cikin fuskokin da ake ambata shine shi wato ba da bashi ko rance. Idan ka ba mutum rance, zai je dama da wannan kuɗin, kuma ka sake wannan kuɗin shi za ka sake ɗauka, ko wannan abin da ka bashi ka ƙara ba wani, shi ma ka kashe masa matsalarsa, ka yaye masa damuwa. Haka in ya dawo da shi, shi ma za ka ƙara dawa. Da haka idan ka ba da duk kuɗin da ka bayar ko abin da ka bayar na rance, za a je a dawo ma da shi, a dawo ma da shi, a ta dama da shi. Bainama sadaka, idan ka ba da sadaka za ka samu lada in kai da kyakkyawan niyya. To amma menene shi sadaka, idan ka yi ta, in ta tafi shi kenan, ba za ta dawo ba. Shi ko rance zai je dawo, ka ƙara ba wani, kai ta biyan buƙatun mutane. Kuma shi rance idan ka bayar, riba biyu za ka ci. Riba ta farko, ka samu ladan yin rance da ka bayar. Sannan riba ta biyu shine qaza hajatul mu'min da muke magana, shine zaka biya buƙatar ɗan uwanka mumini. Sheikh Abbas rahmatullahi alaihi yake cewa ruwiya an dhil khulqil azim Muhammadin, an rawaito daga ma'abocin babbar tada, mafi kyawawan ɗabi'u a cikin mutane, wanda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa wa innaka la'ala khuluqin azim, annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, qawluhu, faɗin manzo Allah, man qada li akhihi almu'min, man qada li akhihi almu'min hajatan kama kana kaman abada Allah dahran. Duk wanda ya biya buƙatar ɗan uwansa mumini, kana kaman abada Allah dahran, wannan daidai yake da wanda ya bautawa Allah tsawon zamani, kamar yayi tsawon shekarunsa ko tsawon zamani da rayuwa yana bauta Allah. So ɗaya kawai mutum ya zo ma da matsala, ka warware masa matsalarsa, Bashi rance ne yake da shi kana da hali, taimako ne yake da shi kana da hali, a ya shiga wata damuwa ne, kai ko da nasiha ne, ka dai biya masa bukatarsa ko ka taimake shi a wani abu da yake buƙata. To wannan da za ka yi hajatan, buƙata ɗaya, kana kaman abadallaha dahara, kamar wanda ya bauta Allah tsawon zamani ne. Warwiya an wasi amirul mu'minin alaihi salam, an karɓo kuma daga wasiyinsa Imam Ali alaihi salam, khalifa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kuma imami a bayansa kai tsaye, annahu qala li Kumayl Ibn Ziyad, cewa Imam Ali alaihi salam ya ce da sahabinsa Kumayl Ibn Ziyad an-Nakhai, wannan babban sahabin na Imam Ali alaihi salam, ya Kumayl, ya kai Kumayl, mur ahlaka an yaruhu fi kasbil makarim, ka umarci ahlaka, wato iyalanka da makusantanka, an yaruhu, su fita bayan azhar. Arrawah shine mutum ya tafiya bayan azahar, ya fito ya fita ya tafi bayan azahar. Fi kasbil makarim, a cikin tsuburburtar, wato a cikin neman kyawawan ayyuka da yin aiki na alkhairi da neman arziki, a wannan lokacin su fita, in ji Imam Ali alaihi salam. Wa yudliju fi hajati man huwa na'im, sannan su je farkon dare su biya buƙata wanda ya kasance na bacci. Yudliju, al-idlaj a larabci, al-idlaj shine fita farkon dare, kai tafiya farkon dare, ka fita ka zazzaga, shi ake cewa al-idlaj. Shi kuma ar-rawah fita kamar bayan azahar lokacin da rana take zawali a tsakiyar rana, shi ake cewa ar-rawah. To Imam Ali alayhi salam yake cewa a wannan lokacin da dare fara ratsawa, to ku fita ku biya bukatun mutane. Maƙocinka ne, wani wanda ka san yana cikin damuwa, ka je ka tambaya lafiya, akwai abin da yake buƙata, to ka biya bukatarsa, ka sanya masa farin ciki. Fa wallazi wasa sam'uhu al aswata, Imam Ali alayhi salam yake cewa na rantse da fa wallazi wasa sam'uhu al aswata, na rantse da wanda wato ji irin nashi ya kewaye da dukkanin ji irin na mutane. Wanda yake nuna jin Allah ba irin ji ba ne, Allah sami'un basir ne, Allah mai ji ne mai gani ne, Allah mutakallimu ne, mai zance ne, kamar yadda ya faɗa wa kallama Allah Musa taklima. Zance da ji da ganin Allah duk ba irin na mutane ba ne da muke yin zance da kunne ko da ala. To Imam Ali alayhi salam yake cewa na rantse da wanda jinsa ya kewaye da masu ji, ji irin nasa. Ma min ahadin awda'a qalban sururan illa wa khalaqa Allahu lahu min dhalika surur lutfan. Min dhalika sururi lutfan. Babu wani mutum auda qalban sururan da zai sanya farin ciki a zuciyar wani mutum guda ɗaya, illa wa khalaqa Allahu lahu min dhalika sururi lutfan. Face Allah subhanahu wata'ala ya halicci wani luɗufi daga cikin wannan farin cikin da ya, saboda farin cikin da ya sa wannan mutumi, Allah zai halicci wani luɗufi. Daga sanda ka sa wani mumini mutum da yake cikin buƙata, ka sa masa farin ciki a ransa, ka biya bukatarsa, Allah zai halatta maka wannan wani luɗufi, wani tagomashi da Allah zai halatta maka, zai halitta maka ko zai halitta. Fa idza nazalat bihi na'ibatun, to kai kuma a lokacin da musiba ta sauka a kansa, na'ibatun ita ce babban musiba, jara ilaiha, wannan luɗufi da tagomashi da Allah ya halitta maka saboda ka taɓa sa wani mutum farin ciki, zai zo ya tumɓuke wannan, ya tafi da wannan wato musibar da ta saukar maka, kalma'i fi inhidarihi, kamar sanda ruwa yake gangarowa daga wani guri mai tudu, inhidar, ruwa yake gangarowa, hatta ya ɗurudaha, ruwa wannan luɗufin da Allah ya halitta zai zo ya kore maka wannan musiba anhu, daga barinka, kama tuɗuradu gharibatul ibli, kamar yadda ake korar baƙuwar, wato ainihin baƙin raƙuma. Gharibatul ibl shine lokacin da ake bawa raƙuma ruwa, raƙuman da suke kutsowa ba cikin wato jinsin ko fasila, ba cikin garken su ba. Mutum yana ba raƙumansa ruwa inda ake bar ruwa, yadda ake adata na raƙuma, kowa zai zo da nashi. To in wata fasila ko wani garke idan ya zo ba cikin garken nan ba, ma'abocin da yake ba da ruwan nan zai kore wannan raƙumin ya dake shi, ko raƙuman nan ya dake su. To kai ma idan ka sa wa wani mumini ɗan uwanka farin ciki a zuciyarsa, Allah zai halitta maka wani tagomashi, wato wani liɗifi da Allah zai Maka. Idan Allah ya halicci wannan ludufin, sanda kake cikin musiba wannan ludufin zai zo ya fitar da kai. Kai ka ba manta kila ka taɓa sa wani farin ciki, to kai kuma sanda musiba ta zo maka, na'iba, babban musiba ta zo maka, sai wannan ludufin da Allah ya taɓa ma ya zo ya tafi da wannan musiba, kamar yadda ruwa yake zuwa shaf ya tafi da wani abu, ko kuma kamar yadda idan raƙumi, baƙon raƙumi sun yi kotse a cikin raƙuman da ba ƴan uwansu ba, ma'abotan raƙuman yake kore su, haka kai ma Allah zai kore ma musiba da wannan tagomashin da ya ma na luɗufi, saboda ka biya buƙatan wani ɗan uwanka. Wa qala ustadul ummati sadiqu Ja'far ibn Muhammad alayhi assalam, haka malamin al'umma, jagoran al'umma, al-Imam Ja'far as-Sadiq alayhi salam ya faɗa, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi da mahaifinsa Imam Muhammad al-Baqir, yana faɗa yana cewa: man qada li akhihi al-mu'mini hajatan qada Allahu azza wa jalla lahu yawm al-qiyamati 100,000 hajatin, min dhalika awwaluha al-janna. Cewa duk wanda, inji Imam Ja'far as-Sadiq, man qada li akhihi al-mu'min hajatan, duk wanda ya biya buƙatar ɗan uwansa mumini, ɗan uwanka mumini yana cikin wata buƙata da damuwa, ka biya masa wannan buƙata, qada Allahu azza wa jalla, Allah madaukakin sarki zai biya buƙatarka yawmal qiyamati, Allah zai biya maka wasu buƙatu, mi'ata alfi hajatin, buƙata 100,000, kai kuma Allah zai biya maka ranar alƙiyama. Min zalika, daga cikin wannan buƙatun, awwalu aljanna, Allah zai biya maka buƙatu. Ɗaya daga cikin buƙatu 100,000 da Allah zai maka shine baka aljanna, saboda ka biya buƙatar wani ɗan uwanka mumini. To ina ga kuma ya zama ba ka da aiki sai biyan buƙatar ƴan uwanka muminai, sai cire ƴan uwanka muminai daga cikin matsala, ba ka da aiki sai wannan. Kuma ina ga girman a ce buƙata ɗaya daga cikin buƙatu da Allah zai maka a lahira shine ya baka aljanna a cikin buƙatu 100,000. To kai kuma me kake nema? الدرس 28، درسنا 28، إلقاء السرور في قلب المؤمن، sanya farin ciki a zuciyar mumini. Sanya farin ciki a zuciyar mumini yana lazimtar wato ainihin darasin da ya gabata na qada'u hajatil mu'min, na biyan buƙatar mumini. Biyan buƙatar mumini, mutum yana cikin wata matsala ka biya buƙatarsa, ko ya zo ma da wata buƙata ka biya masa, lazimin haka abin da hakan yake lazimta shine ka sanya farin ciki a zuciyarsa. To yanzu shine zai bana bayanin girman sanya farin ciki a zuciyar mumini. Is'a mastata'ta an tulqiya surura fi qalbi almu'minin. Sheikh Abbas rahmatullahi alayhi yake cewa is'a mastata'at, kayi sa'ayi, kayi ƙoƙari iyayenka, an tulqiya surura, ka jefa farin ciki, fi qalbil mu'minin, a cikin zuciyar mu'minai. Fa inna thawaba dhalika la yuhaddu bi haddin, domin ladan yin hakan, sanya farin ciki a zuciyar muminai, la yuhaddu bi haddin, ba a masa iyaka da iyaka. Fa inna idkhala sururi ala qalbi almu'min khairun min bina'i baladin. Jefa farin ciki, sanya farin ciki a zuciyar mumini, dan uwanka mumini yana cikin damuwa ka sanya shi farin ciki, ko da da kyakkyawan zance ne, ya fi alkhairi da gina gari. Domin gina gari, ka gina gari, ka raya gari, babu farin ciki, babu walwala a ciki, ba shi da wani alkhairi in ahalin garin ba su kasance ma'abota farin ciki ba. Ma'ana rayuwa ta zahiri ba ita bace haƙiƙanin wato farin ciki. Farin ciki na zuciya shine farin ciki. Ruya an musirril mu'minin Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi qawluhu, an rawaito daga musirrul mu'minin, mai jefa farin ciki a zukatan mu'minai, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, qawluhu, faɗin manzon Allah: inna ahabbal a'mali ila Allah, lalle mafi soyuwar ayyuka zuwa ga Allah, idkhalu sururi alal mu'minin, mafi abin girman abin da Allah yake so ka jefa farin ciki a zukatan mu'minai, ka sa farin ciki a zukatan mu'minai. Babu abin da Allah yake so irin ka sanya mutane farin ciki. Wa qala sallallahu alaihi wa alihi aidan, har wala yau manzo Allah yana faɗa, tsira da amincin Allah su ƙara dawwama a gare shi tare da iyalan gidansa: man sarra mu'minan, duk wanda ya sa wani mumini farin ciki, faqad sarrani, lallai ya sa ni a farin ciki, zan yi murna. In dai ka sa mumini murna, zan yi murna. Wa man sarrani faqad sarra Allah, hakanan duk wanda ya faranta min to zai faranta wa Allah. Wa ana yayi wa abin da Allah yake so. Duk wanda ko yayi wa abin da Allah abin da yake so, ya san makomarsa kyakkyawa ce. Saboda hirsi irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake kwaɗayi da soyayya Ga wannan al'umma tashi. Abin da yake duk damun wannan al'umma ta a manzan Allah, wannan abin yana damun mu. Duk abin da yake sa al'umma takaici, to manzan Allah ya fi damuwa fiye da yadda mu muke damuwa. To shi sa manzan Allah ce in dai ka sa wani mumini daga cikin al'ummar sa farin ciki, to kamar ka sa mai farin ciki ne. Kuma wanda ya sa manzan Allah farin ciki, to tamkar ya faranta wa Allah, faranta wa Allah kayi wa abin da Allah yake so, domin ka faranta wa manzan sa rai. Waruwi an Sadiq alaihi salam, kuma an karbo daga Imam Ja'far Sadiq alaihi salam, wallah, a cikin wani hadisi dogo da yake cewa wallahi la Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama asarru bi qada'i hajati almu'mini idha wasalat ilayhi min sahibil haja. Manzo Imam Ja'far Sadiq yake cewa wallahi na rantse da Allah, lallai manzon Allah yana kasancewa mafi farin ciki idan aka biya buƙatar wani mumini fiye da shi wanda aka biya buƙatar tashi. Idza wasalat ilayhi, idan wannan biyan buƙatar ta je gare shi. Ma'ana sanda ka biya wa ɗan uwanka mumini buƙata zai yi farin ciki. To wannan farin cikin da zai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya fi shi yin farin ciki da wannan abin. Domin kamar yadda yake tabbatacce a aqidar mu, kuma yake cikin ingantattun hadisai cewa ana bujirarwa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama da a'immatu Ahlul Bait alaihi wasallam ayyukan bayi. Duk abin da kake yi na alkhairi za a bujirarwa ga manzon Allah. Cewa na ga wani dan wane a unguwa kaza a wuri kaza yayi abu kaza na alkhairi, manzon Allah zai gani ya farin ciki. Haka in aka san haka mutum za a bujirarwa da manzon Allah da a'immatu Ahlul Bait alaihi wasalam. To shi yasa idan aka kawo ka biya buƙatar wani dan uwanka mumini, za a kai gaban manzon Allah a ce ya Rasulullahi, ga wani bawa dan wane wane dan wane a wuri kaza yayi kaza ya farantawa ne. To manzon Allah zai farin ciki. To farin cikin abin da kai na farantawa dan uwanka mumini, manzon Allah zai yi fiye da wannan farin cikin. Saboda shi manzon Allah ya fi mu san mu kanmu fiye da kanmu, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. الدرس 29، درسنا 29، الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. Umarni da kyakkyawa da kuma hani da mummuna. Al-ma'ruf, abin da yake kyakkyawa, duk abin da hankali ya hukunci da kyansa, kullu mastahsanahu al-aql wa qabilahu ash-shar', duk abin da hankali ya kyautata shi sannan kuma shari'a ta karɓe shi ake cewa al-ma'ruf. Haka menene wal munkar, shi kuma abin da yake munkari, abin ki, kullu mastaqbahahu al-aqlu wa karihahu ash-shar' wa rafadahu ash-shar', ko kullu mastahjanahu al-aqlu wa karihahu ash-shar' wa rafadahu ash-shar', duk abin da hankali ya munana shi, ya riski cewa wannan abin bai da kyau kuma shari'a ta ki karɓar shi, wannan abin mummuna ne. To umarni da kyakkyawa da hani da mummuna yana daga cikin wajibai a cikin addinin musulunci. Wajibi ne umarni da kyakkyawa da hani ga mummuna idan shari'ansa suka haɗu, wanda aka ambace su a littattafan fiqh. Yanzu ba muhallin bayanin su ba ne, muna bayanin kyawun sifa umarni da kyakkyawa ne. Idan sharaɗai na hani da mummuna suka haɗu da umarni da kyakkyawa, dole a yi umarni da kyakkyawa, a yi hani da mummuna. Wajibi ne wannan, daga cikin manyan wajibai na addinin musulunci, yana daga cikin furu'ud din ma. Kuma ayoyi da yawa sun yi magana a cikin Alkur'ani akan wato afwan. Ayoyi da yawa sun yi magana a cikin akan umarni da kyakkyawa da hani da mummuna a cikin Alkur'ani mai girma. Kamar faɗin Allah subhanahu wata'ala, kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Daga cikin abin da Allah ya sa fifita wannan al'umma saboda umarni da kyakkyawa ne da hani ga mummuna. Kima wannan al'umma, kima al'umma da mutane da mutum shine ya umarni da kyakkyawa ya hani da mummuna. Ya ga kyakkyawa ya umarni da shi, ya ga mummuna ya umarni da shi. Shi sa hatta Imam Hussein alaihi salam zaka samu duk cikin hudubobinsa yana ishara ga wannan matsala. Ba komai yasa aka kashe Imam Hussein alaihi salam ba sai dan umarni da kyakkyawa da hani da mummuna a cikin raya wannan addini da wannan al'umma. Zai wuya ka samu a cikin kalmomin Imam Hussein yana amfani da kalmar jihadi ko yaƙi ko abin da ya kama da haka. Tun daga fitowarsa daga Madina bai ban kwana ga manzo Allah da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Zaka ji yana cewa Allahumma inni uhibbul al-ma'rufa Wa akrahul munkar, kamar yadda a cikin hudubarsa, kamar yadda ya zo a cikin littafin Al-Futuh na Ibn Afam Al-Kufi, lokacin da Imam Hussein ya ban kwana da manzo Allah a Madina ya ziyarce shi. Haka a cikin shahararriyar wasiƙarsa da ya rubuta ɗan uwansa Muhammad ibn al-Hanafiya dan Imam Ali alayhi salam, Imam Hussein a ciki yana cewa: inni lam akhruj ashran wala batiran wala mufsidan wala zaliman, wa innama kharajtu li talab al-islah fi ummati jaddi rasulillah, أريد أن آمر بالمعروف وأنهى عن المنكر وأسير بسيرة جدي رسول الله وأبي أمير المؤمنين عليه السلام. Wannan shine hadafin Imam Hussein. Manufa Imam Hussein shine umarni da kyakkyawa da hani ga mummuna. Umarni da kyakkyawa ga hani ga mummuna shine hadafin Imam Hussein alaihi salam. Saboda in matuƙar al'umma za ta yi umarni da kyakkyawa, ta yi hani ga mummuna, to tana cikin alkhairi, komai zai daidai. Hatta rayuwar da muke yi, abin da yasa muka shiga masiba ake ta abubuwa, saboda babu umarni da kyakkyawa, babu hani ga mummuna. Shi yasa da Imam Hussein alaihi salam ya ga al'umma ta kai wannan hani, umarni da kyakkyawa da hani ga mummuna ya mutu, ba a umarni da kyakkyawa, sai dai ya zama ma ana umarni da mummuna, umarni da mummuna ya yaɗu a cikin al'umma, to take Imam Hussein alaihi salam ya fito ya sadaukar da rayuwarsa saboda raya umarni da kyakkyawa da hani ga mummuna. Isa yake cewa innani lam akhruj ashran wala batiran wala mufsidan wala zaliman, wa innama kharajtu li talabi al-islah fi ummati jaddi rasulillah, uridu an amira bil ma'ruf wa anha 'anil munkar wa asiru bi sirati jaddi rasulillah wa abi amir al-mu'minin alayhi salam. Lallai ban fito dan girman kai ba, ko dan barna, ko dan nuna isa a bayan ƙasa, ko dan zalunci. Wa innama kadai dai, kamar yadda malaman larabci suke cewa tufidul hasr, kadai dai abin da ya fito da ni, wa innama kharajtu li talabil islah, na fito dan neman gyara ne fi ummati jaddi rasulillah, a cikin al'ummar kakana manzon Allah, shine na fito umarni da kyakkyawa. Wato akwai barna a cikin al'umma, a aƙidun mutane, a sulukin mutane, a rayuwar mutane akwai matsala. Imam Hussein ya ce na fito dan in yi gyara akan wannan. Urida an amira bil ma'ruf, ina so in yi umarni ne, wajibi ne in yi umarni da kyakkyawa da hani ga mummuna, wa anha anil munkar, kuma in yi hani ga mummuna. Umarni da kyakkyawa, in hani ga mummuna, kuma shine miza abin da Allah ya fifita wannan al'ummar da shi cikin faɗin sa: kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah, inji Allah subhanahu wa ta'ala. To a Sheikh Abbas yake cewa: la tatawana ya akhi anil amri bil ma'rufi wan nahyi anil munkar. Kar kai wasa, kar kai jan kafa, la tatawana, kar kai jan kafa, kar kai wasa, ka ƙi yunƙuri wajen, ya akhi, ya kai dan uwana, anil amri bil ma'ruf, wajen barin yin umarni da kyakkyawa, wan nahyi anil munkar, da kuma ka ƙi yin hani ga mummuna. Fa inna at-tahawuna fi hadha al-amr yu'addu min jumlati al-muhlikat, domin at-tahawun, yin wasarere, fi hadha al-amr, a cikin wannan al'amari na umarni da kyakkyawa da hani ga mummuna, yu'addu min jumlatil muhlikat, ana lissafa shi yana ɗaya daga cikin jumlatul muhlikat, abubuwan da suke halaka al'umma, su halaka mutum akan kansa kuma su halaka al'umma. Al'umma mu me ya jawo halin da muke ciki? Saboda ba umarni da kyakkyawa, babu hani ga mummuna, ba kuma a harshe ba, a aiki. Wa dararuhu amun wa shamil, kuma cutuwa ta hani kin yin umarni da kyakkyawa da hani ga mummuna, dararu am, gamamme ne da yake shafa kowa, wa shamil, da yake game kowa da kowa, wa fasaduhu tam, kuma barnar da take cikin kin umarni da kyakkyawa da hani ga mummuna cikakken barna ce, zaunanniya ce a cikin al'umma, kamar yadda muke rayuwa muke gani a cikin al'ummar mu. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ku guji, ku kiyaye irin fitinan nan da wasu ke tsokanowa, wadda ba za ta shafi waɗanda suka yi zalunci ba, in ji Allah. Keɓantattu, kowa take shafa, kan mai uwa da wabi. To in umarni da kyakkyawa da hani ga mummuna yana ɗaya daga cikin muhlikat, musibun da in suka tashi sauka suke sauka wa kowa, da wanda yake yi akan kansa, shi ya tsaya ga kan kansa yana bin Allah, amma yana ganin ana barna ya koma gefe ya shiru, ana zalunci, ana danniya, ana kama karya, ya zama shaidanun akhras. To idan musiba ta taso, duka take gamewa. Ruya an Abi Ja'far Muhammad bin Ali Baqir al-Ulum, an karbo daga Abu Ja'far al-Imam Muhammad al-Baqir dan Imam Al-Zain al-Abidin, Baqir al-Ulum, mai feffede ilmi, kamar yadda manzo Allah ya masa laqabi, alaihi assalamu, tsira da amincin Allah ya tabbata a gare shi da shi mahaifin nasa Imam Zain al-Abidin, qauluhu, faɗin sa: Auha Allahu ila Shu'aib nabi ko ila Shu'aibin nabi, Allah yayi wahayi zuwa ga Annabi Shu'aib annabinsa. Inni mu'adhibun fi min qaumika 100,000, Allah yake cewa lallai zan azabtar daga mutanenka mutum 100,000. Haka Allah ya wahayi ga Annabi Shu'aib. 40,000 min shirarihim, mutum 40,000 daga cikin mutum 100,000 Allah yake cewa daga ashiraran mutanenka ne. Wa 60,000 min khiyarihim, su kuma mutum 60,000 daga cikin zababbunsu ne, ba ashirarai ba ne, mutanen kirki ne, amma Allah ya ce zan azabtar da su. Fa qala alaihi salam, sai annabi Shu'aib ya ce, tsira da amincin Allah tabbata a gare shi da manzanmu da iyalan gidansa tsarkaka, ya rabbi, annabi Shu'aib ya ce, ya Allah, haula al ashrar, su kuma waɗannan ashrarai, fama balul akhyar, haula al ashrar, waɗannan su mutanen banza ne, Allah na san cewa zaka halakar da mutanen banza, fama balul akhyar, to amma su waɗannan mutanen kirkin zababu menene matsalar su da za a yi musu azaba? Fa auha Allahu azza wa jalla ilai, sai Allah ya yi wahayi ga annabi Shu'aib. Allah mabuwayi da girma ya yi wahayi ga annabi Shu'aib yake cewa menene? Dahanu ahlal ma'asi wa lam yaghdabu li ghadabi. Dahanu ahlal ma'asi, abin da yasa waɗannan su mutanen kirkin da zan hada da su a azaba, dahanu ahlal ma'asi, sun yi kawaici, sun kau da kai, sun ƙyale ma'abota sabo. Mutanen annabi Shu'aibu dama an san su da tauye ma'au, daga cikin abin da Allah ya sa musu azaba, tauye awo da wannan zalunci da raina mutane. To mutanen kirkin ciki suna gani suna wannan tauye awo, suna tauye ma'auni, suna raina mutane, suna abin da suka ga dama na sabo, ba su yi musu komai ba. Walam yaghdabu li ghadabi, ba su yi fushi da fushinsa ba. To Allah ya ce zan hada hadda su. Kamar yadda wannan ruwaya ta zo a cikin Al-Kafi Ash-Sharif na Shehu Mukulaini rahmatullahi alaihi, a cikin juz'i na 5, Kitabul Jihad, babul amr bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Ma'ana shi kin yin umarni da kyakkyawa da hani ga mummuna abu ne da in ya tashi to yana game kowa da kowa ne, da mutumin kirki da wanda ba na kirki ba, musiba ce ga mammiya kan mai uwa da wabi take. Allah ya shi yake bambancewa. Da haka wajibi ne umarni da kyakkyawa da hani ga mummuna. Matuƙar sharaɗai suka haɗu, sharaɗan umarni da kyakkyawa suka haɗu, kamar yadda aka ambaci malaman fiqh suka ambace su a littattafan fiqh, to wajibi ne umarni da kyakkyawa ga hani ga mummuna. Idan kuma al'umma ta ƙi yin umarni, to ba za ta ƙi, wanda bai ji ba bari ba zai ƙi jin hoho ba. Kamar yadda ya zo a wani hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa lalle ku yi umarni da kyakkyawa, ku yi hani ga mummuna. In ba haka ba, abin da zai faru, za a sallada, za a ɗora muku mutanen ashiraran cikin ku. Aw la yusallata alaikum ashrarakum. Sannan in ba ka za a ɗora mutanen banza ya zama su suke shugabanta, suke jagoranta ku, suke shugabanta ku. Thumma yaɗu khiyarukum fala yustajabu lahum. Sannan mutanen cikin kirkin cikin ku sai ta'adda, Allah ba zai amsa ba. Kuma wannan shine halin al'ummar mu da muke ciki. An ƙi a tashi ai umarni da kyakkyawa, an ƙi ai hani ga mummuna, ya zama an samar da wata al'umma da take umarni da kyakkyawa, take hani ga mummuna. Kowa nafsi nafsi kansa ya sani a cikin al'ummar mu. Sai Allah ya sallada mana azzalumai. Kullum muna ce azzalumai, na'am, azzalumai ne, la'anannu, mutanen manzo la'anahumullah. Amma mu me muka iya yi? Me muka yi na magance matsalar mu? Azzalumai ne suna, amma mu menene daurin mu? Mu me muke yi? Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya kiyashe mu, ya sanya mu daga cikin masu umarni da kyakkyawa da hani ga mummuna. Za mu kwana a wannan darasi na 29, sai kuma a zama na gaba insha Allah. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin.